Ni ba ɗan gari bane gaskiya. Kuma akwai saƙon da na zo da shi zan bayar a nan ɗin. So na Kalala shine wanda muka yi waya da shi, wanda muka yi magana da shi akan shine zai haɗa ni da wanda zan ba wa kayan. So akan hanyarsa ta zuwa ya bai wanda zan ba kayan, wallahi sai tsautsayin da ya faru da shi. So waɗanda suka ɗauke shi a wurin suka ɗauki wayarsa, sai suka ga ni ne mutumin da ya kira na ƙarshe. To a nan ma na samu labarin ya yi accident har an kawo shi asibiti. So da na zo asibitin da zummar ya bani lambar ma wanda zan baiwa kayan ko ya gaya min ina zan same shi, babu dama saboda har yanzu bai farfaɗo ba. So shine na ga abin gaskiya asarar tana yi min yawa. Yau kwana na 2 a hotel asara ne. Haka zalika kayan ma da ya kamata in bada saƙon su ma kullum suna kwanan kuɗi ne. So gaskiya na rasa yadda zan yi, so ina ta tunanin in koma ne ko kuma yaya. Abin da gaskiya ya shiga min duhu, ina cikin matsala.
Ko ya gaya maka waye mai saƙon kuma wa za a ba saƙon?
Eh, saƙon na mai gidana ne, kuma Abala za a baiwa saƙon.
Abala kuma? Ok, ba damuwa. Zan haɗa ka da shi.
To ba damuwa. Na gode.
Ina godiya.